To ba wani a tsarin wannan gwamnatin da ka to ta APC tun daga 29 ga watan Mai 2015 har zuwa yau, gwamnatocin guda biyu da jam'iyyar ba su da wani tsari da mutane za su samu sa'ida, ba su da wani tsari da mutane za su huta. Wanda da ya da suna da shi ɓata lokacinsa yake, saboda duk tsarin da suka kawo ba mai ɗorewa ba ne, gini ne a tubalin toka. Ko a kan canjin kuɗi da ya kai 1,900 da wani mun maganganu na cewa ya da 900 ya da 1,000, duk wanda ya san tattali ya san koma inda zai da yake, saboda wani tsari aka yi don a yi hakan a kwantar da hankalin mutane. Sannan wannan da ka faɗa matsala, ba mu da majalisu ne yanzu da muke da su, ba mu da Majalisar Dokoki ta ƙasa, ba ka da Senate, ba ka da majalisar wakilai.
Ya babu cewa To amma ba muna ganin su ba a talabijin suna zama suna tattauna muhimman batutuwa.
Ba ka da su. Yanzu misali nan ofis ɗin in ka zo ka da shi da datti, sai ka ce me yake faruwa nan ofis ɗin? Sai ina da 'yan shara guda biyu, kuma ga wajen da datti, ina da 'yan shara babu, tunda ba masu yin aikin shara. 'Yan majalisa ba su babu ba dokokin da ya kamata su yi ba sa yi. Duk dokar da za a yi wacce kuɗi zai shigo wa gwamnati, sai majalisar dokoki ta yarda da ita. Muna kiranta Finance Act. Ko wani haraji aka ƙara, ka fahimce ni? Ko VAT ce za a ƙara daga kashi da ba zai ƙara ba daga kashi 7 zuwa daga kashi 5 zuwa 7.5, sai dai aka saka a Finance Act. So Tinubu da ya ba da wancan umarnin ba a saka shi a Finance Act ba, da an mai da shi doka to shi ne. Sannan kuma tunda ba doka ba ne, wasu dokoki za ta iya doka a kansa cewa an janye. Ka fahimce ni? Rigima biyu ce. In ya ce ya janye zance ne, ai da ya ce ya janye ana cajin, kuma mutane suna gani ana cajen musu kuɗi, kuma kuɗi ne wannan ka aje kuɗinka a banki miliyan 10 za a cajen ma 50,000, 0.05 ne. Ka fahimce ni? Saboda haka ana cajin gwamnati, watan gwamnatin guda biyu in ka duba ta gabaki ɗaya, in ka dube su, abinda suka damu da su abu biyu ne: su ciyo bashi, su ƙara yawan haraji. Kuma harajin ba shigowa yake ba, in sun ƙara ba su damu da su sa ido wajen shigowarsa. Kullum IMF abin da take gaya musu a kan haraji, kuna yin dokoki masu yawa kan haraji, ko ku damu da sa ido akan harajin ya shigo ba. Haraji ne za a yi yanzu misali wannan da aka ce a caja, irinsa ne Gudaje yake faɗa, Gudaji Kazaure.
Tun a wancan lokaci.
Irin stamp duty su waye duk su ne wanda CBN take caja ake ajiye su kawai suke kwashewa suke amfana. In ka ce suna ina, ba za a gaya ma ba. In ka ce suna ina, ba za a ce ga inda suka shigo aka yi aiki da su ba. Babu. Saboda haka suna CBN sai abin da shugaba da gwamnan banki kawai suka yi da su. Kuma ana zaluntar mutane da su. Zalunta abin da nake nufi, ka fito da magana fili, wannan kuɗin ga baki ɗaya kuɗin ƙasa ne. Za su ba cikin Federal Government Consolidated Revenue Fund Account za su haɗaka na ƙasa za su shiga. Asusun me haɗaka na ƙasa. Wannan local government ina tana da haƙƙi a ciki, taka tana da haƙƙi a ciki, jihar mu Kano tana da haƙƙi a ciki, jihar Borno tana da, ta Enugu tana, duk gabaki ɗayansu ya zama to duk irin wannan kuɗin ba a fitar da su wani jihohin su amfana. Sai dai kawai wani in ya bushi iska ya je ya ce ai kaza da su. So yanzu in ka duba bayan wannan masifa ta wannan kuɗin da ake caja na kuɗi, duk kamfanin da ka caje shi wannan kayan da ya a ciki zai zuba. Ai kaya ba su fara tsada ma. Ba su fara ba. Wannan satin yau da safe nake saurara ake cewa an ƙara yawan kuɗin fito da ake na kaya wanda kwasan suke caja an kaso kaya a waje. Kuma mun yarda sama da kashi 90 cikin 100 na kayan da muke amfani da su a Najeriya daga waje muke shigo da su, daidai da fiya wata. Wannan fiya wata ruwan ne kawai 100% kake da shi.
Amma duk abin da za ka yi amfani da shi, har leda, sai ka shigo da shi.
Kana nufin wannan tsadar kayayyakin za ta ƙaru kenan?
To in ana ƙarawa, shi ɗan kasuwa me yake so yi? Satin da ya wuce akwai kamfani da software, Microsoftware da suka rufe na Najeriya. Guda biyu suka yi Afirka, suka buɗe lokaci guda, da Najeriya da Kenya. Sai suka rufe na Najeriya suka bar na Kenya. Aka ce me yasa? Suka ce kuɗin da suke kashewa wajen yin harkokinsu ya yi yawa.
Kuɗin gudanarwa kenan.
Eh, ba gudanarwa kawai ba, abubuwan da suke, misali Dangote, sai wajen wata 3 baya wata magana cewa shi ya fi kowa shiga matsala a wannan tsadar kayayyaki. Sai mutane suka ɗauka a matsayinsa na Dangote. Ba haka ba, a matsayinsa na mutumin da yake kasuwanci, yake yin abubuwa, yake siminti. Ka fahimci abin da yake faɗa? An kai matsayin zai yi kayan da ba mai siya saboda tsadar ta yi yawa. In zai sai da 10,000, da ke zai sai da 2,000. Idan kuma yana baya sayarwa, ya zai yi? Sai ya kulle. Da kamfanin maguna suka yi mai sau kulle, ba za su iya ba saboda haraji da kuma caje kuɗi da ake musu. In kamfanin da yake Augmentin ko manyan magunguna da ake saya 10,000, in ya yi shi ba zai saya 30,000 ba. In ya sa ya 30,000, in ana sayan guda 10, da ke za a sayi biyu. Wannan shine abin da ake faɗa, da haka suke kullewa. So daga ƙarshe za a wayi gari ita gwamnatin, kamfanukan ma da za su yi gora kayan su ba ta harajin babu su, bare ta ce a ba ta tauna. Kuma harajin nan in ya shigo, kashi 70 cikin 100 baya shiga asusunta. Da kashi 50 cikin 100 zai shiga asusun gwamnati, da Najeriya ba ta kasance yadda take yanzu ba.
To ina yake tafiya?
San zuciya hannun mutane.
Yanzu gwamnati ba ta da hurumin.
In fara ma da local government, in kai local government ka samu da uku. Ni na yi ciyaman na ƙaramar hukuma ta Dala. Mun je har printing and mint inda ake buga kuɗi, sun mana receipt don kada mu sami irinsa. In ka zaga ka zaga, sai ka je ka tarar da shi ne da wasu da su guda biyu ko uku, kuma sai an sai da 10, wancan za a sai da biyu naka
na local government.
To ka ɗauka har federal government ka tafi. An fahimce ni? Duk inda ake samun kuɗi, ko immigration in ka je wajen da suke, ko custom ɗin, ko ma waye, in ka je za ka ga cewa son zuciya ne. 70% na kuɗin da ya kamata ya shigo ba ya shigowa. In Najeriya ta samu miliyan 10, da kyar miliyan 3 take shigowa, da kyar sai ta ci sa'a. In Najeriya ta ce tana fitar da ganga 1,200,000 a kullum, ganga wajen miliyan 5 ake fitarwa. Da a kullum za a ce ma an kama jirgi, an bi shi ya gudu, an kama su, an kama masu fasa bututu, an kama masu menene. Duk wannan abubuwan shine matsalan. A sa ido a ga kuɗin suna shigowa, shi yahu ba yin dokokin ba. Amma kullum IMF za ta ce wallahi sai kun cire tallafi. Su kuma a ƙasashen su suna ba da tallafi. Ba wanda fa America tallafa manoma, amma in sun tallafa akwai hanyar ta harkar noman da suke amfana ta harajin da suke wa kamfaninnikan da suke noma wajen kayayyakin da za a yi don a sai da su a ƙasashe a waje, ƙasashe masu tasowa. Wannan shi ne matsalar mu. Kuma manomanmu gwamnati ba ta da kasuwarsu. Da haka manoma a Najeriya suke wahala. Iya kasuwarsu 'yan Najeriya da suke siya su ci. Amma gwamnati ba ta da tsari kamar Amerika za ta sayi tan dubu kaza a ce an ba ƙasa kaza gudunmuwa. Wannan mu ma akwai abin da muke yi da za mu daina shi ko mu rage yinsa, mu dinga siyan abinci da ɓangaren kuɗin da zai fi mana wajen taimaka manoma, kamar TAC, Technical Aid Corps. Kuɗin da ake kashewa ake tura mutane aiki, da a ce wannan kuɗin kayan abinci za a siya a ba Nijar. Ka fahimci abin da kayan abinci za a siya a ba Uganda. Kaga na farko kana bunƙasa noma. In aka yi buhu 10 na shinkafa, sai aka ce a cikin wannan buhu 10 ka sai wajen buhu 5 ko 6. Kaga manoma baɗi sai sun ƙara wannan shidan da ka siya gurbin wannan. Ka ƙara faɗaɗa noma.
Ka faɗaɗa sama mutane aikin yi, ka faɗaɗa samawa mutane kuɗin shiga, ka rage zaman banza, ka rage wannan masifun da suke damu na 'yan daba, na sace-sacen mutane da aiki na Boko Haram da sauran, domin ka sama mutane sana'a kuma daga ƙasa, ƙauyuka da wajen noma. So wannan shine matsalolinmu. Ba haraji dokan muka damu da dokan muka fi damuwa da ita, amma ba mu sa ido wajen karɓo kuɗin ba. Ka fahimce ni?
Na fahimta.
Sannan idan ka ce ka cire subsidy, kana samun biliyan 450 duk wata, to tana ina? Me aka yi da ita? Wani titi aka yi da ita? Ko ina aka yi ba da ruwa? Ko ina aka yi asibitoci aka ba da magani? Ko ina aka yi makarantu? Ko ya aka yi da ita? An zo an ce za ya wannan kuɗin da ake cewa ana iba na cyber wane ne security akan wannan, shikenan an ci za ta tafi open security advisor biliyan 400 da ko 19 ne duk wata. Me za a yi da su? Biliyan 419 in ka buga su a shekara, tiriliyan nawa kenan? Defense budget ɗinmu nawa ne? In kuma ka zo yanzu ka ce daga nan zuwa wata 3, in ka ce me aka yi da ita, ba za a nuna ma ba, ba za a nuna ma ba. To shine wannan matsalar wannan gwamnatocin da suke guda biyu, ba su da focus na yadda za su yi wani abu wani talaka zai ce alhamdulillah, ya samu sa'ida, ya samu sauƙi.